Ina zuwa? Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna khayral kalami kalamullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu in na ce ba a nan kuke ba, ba za ku yi mu musu ba cewa ba a nan kuke ba. Nan in kuna nan ba za ku tashi ba, amma tun da ba kwa nan gangar jikin kenan. Kai, yanzu da muke magana safiyar a Talata ce 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1444, daidai da 4 ga watan April shekara ta 2023. Wannan shine kaset na shida daga cikin jeriyan giyar karatun littafin 38 fa'ida fil ashr al-awakhir wa lailatul qadr na Sheikh Muhammad wa lailatul qadr na Sheikh Muhammad bin Salih al-Munajjid. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alheri.
Amin.
Zai irin wannan ne kawai nan tuntuban harshe, idan ban farga ba shikenan wani sai zai min raddi, sai ce mai ban iya larabci ba. Na ce walailatul qadar maimakon me walailatul qadar, ya kamata ya zamto mai majruri ne bil idafa, saboda ga harfin jarra can. Ta irin waɗannan ne yan bid'a suke wannan, Ahlus sunna su mami sun je sun ɗauki wannan salon. Kalli abin da malaman Sokoto suke, wai wane yayi wa kaza rufa'a, yayi kaza nasaba, yayi waye, ya bata kaza, yayi waye, wai Ahlus sunna, wai da awa sunna. Kai, wannan littafi yana karantar da mu watakan da tunatar da mu da faɗakar da mu domin mai shiri mai kimtsi ga watakan goman ƙarshe na watan Ramadan, domin watakan mai da lailatul qadar, wanda malam ya tattara fa'ida 38 daga ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu da maganganun malaman farko kamar yadda aka rawaito. Malam yana fassara mana su, yana mana sharhin su. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Za mu tashi fa gaba ta bakwai, fa'ida ta bakwai. Malam ya ce qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo cewa magabata suna sauke alqur'ani a dukkanin kwana 3 da 7 idan Ramadan ya shiga, amma a goman ƙarshe suna saukewa a dukkan dare. To shine, to kuma akwai wata magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shine malam zai kawo menene yawa ta kan yemi ya bayani. Shi yasa za ku je yana cewa me yana ayoyi da hadisai da me, domin yana ka ayoyi yana ka hadisai, kuma nan ce da maganganun malaman farko, me yakan ka maganganun malaman farko. Sai na ce me yana fassara mana su sai wannan, sannan kuma me yana yin sharhi. Ko an gane ko? Allah ka samu dace. Sai ya ce qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, faɗin annabi, maganarsa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa man qara alqur'ana fi aqalla min thalathin, duk wanda ya karanta alqur'ani fi aqalla min thalathin, a ƙasa da me kwana uku, ƙasa da kwanaki uku, lam yafqahu, to ba zai fahimce shi ba. Qur'ani Allah ya me ya saukar da Qur'ani domin me inna an me liyatadabbaru ayatihi, domin me ay tadabburin ayoyin, ame ay tadabburin ayoyin.
An gane? A lura da ayoyin, a yi tuntun su zama me, su zama wa'azi da faɗakarwa ga me me waliyatazakkara ulul albab, domin ma'abota hankula me su faɗaka, su tunasassu. Daga alƙur'ani me wa'azi ne, yana tuna, yana karantar, ilmantarwa, yana karantarwa, yana ilmantarwa, yana karantarwa, yana tunatar da mutum, yana faɗakar da mutum, mutum ya faɗaka. Ko mun gane? To alƙur'ani kana karanta shi zaka me, ana ka dinga tadabburin ayoyin, kana lura, kana me, kana nutsuwa, kana darasin ayoyin. To kaga sai ta hanyar sanin ma'anar. To mun gane? Shi yasa daga cikin me karantar da alƙur'ani yana daga cikin me shine karantar da ma'anar tafsirin shi. Da haka tafsirin alƙur'ani ba bid'a ba ne, ba wannan ba ne, ko da a Ramadan ne. Da haka tafsirin me yana daga cikin me, yana daga cikin karantar da Qur'ani. Haka wai me yan bid'a duk ba wani abu ne da za a dinga wannan menene wai tafsirin Ramadan, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba tafsiri a Ramadan ne? Kawai sai su dinga wasu kame kame tambayar tafsirin Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fassara Alqur'ani ba, ya fassara Alqur'ani. To me wani wannan a watan Ramadan sau nawa, shekara nawa Alkur'ani yana sauka? 23. In kai ba daƙiƙi ba ne ɗan bida'a, wannan bai nuna maka cewa a watan Ramadan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tafsiri ba? Ko mun gane? To amma bisu san tafarkin magabata ba wannan. Sannan shi tafsirin Alkur'ani yana cikin mai karantar da Alkur'ani. To karantar da Alkur'ani to ya wannan menene ya keɓanci wani wata da wanda ba wannan ba? Watan Alƙur'ani ne sai ya zamto menene ana karantar da Alƙur'ani. Kuma cewa bai taɓa yi ba, daƙiƙi ne kai, jaki ne kai, jahili ne. Ka ce mai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tafsiri ba mai da Alƙur'ani. Ko mun gane? A shekara nawa aka shar'anta azumi? A shekara ta biyu bayan hijira. An gane? A shekara ta biyu. Kawun gane? An yi wannan yaƙin Badar a Ramadan. Ba man mai shekara ta biyu bayan wannan. Bayan wannan ne shar'anta azumi ya wannan. To kawai ne daƙiƙi ne ka wannan ka ce wai bai tafsiri da azumi ba. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. To bai yi bayanin ba ne? Bayanin ba shine tafsiri ba, ba shine wannan at-tafsir Qur'an bil Qur'an, at-tafsiri sahabbai su zo su tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Su ce menene? Allah ya ce kaza, wannan menene? To wai ayyuna lam yazlim nafsahu, wane ne bai zalunci kawunan mu ba? Qur'ani ya ce wai menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai musu bayani. A ai ana nufin babban zalunci. Buku ji faɗin bawan Allah Luqman ba lokacin da yake wa'azi ga ɗansa, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Yanzu wannan me ba fassara ba ne, ba tafsiri ba ne, amma saboda dan bid'a jaki ne, saboda dan bid'a mai kare ne, saboda dan bid'a sharrin nasi ne fin nasi. In ahlu sunna ko kuma ku san tafarkin magabata ba, da haka menene abin ya zama mai hayaniya ne da rudu, ya zama fawda. Allah ka kiyaye. To Malam ya ce ya kawo wannan me ya kawo wannan hadisin. Malam ya ajiye lamba ya ce rawawa Abu Dawud. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi lamba ta 1390, wal Imamu Ahmad da Imamu Ahmad 6499, wa sahahu al-Albani fi sahiha. Sheikh Muhammad Nasiruddin ya inganta hadisin a cikin as-sahiha, silsilatul ahadith as-sahiha wa shay min fiqiha wa fawaidiha. Ko an gane? Haka ake cewa, ba ka ce wai hadisi ya zo a cikin sahiha ba. To Sheikhul Albani marawaci ne, ko kuma Sheikhul Albani ko ka wannan, sai ka ce ya inganta ko wannan, ko ya raunata, ko kuma wannan. Mujalladi na 5, wata kan saƙoƙin hadisai ne, yana wannan lamba ta 601. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya karanta alqur'ani mai ƙasa da kwana 3 to ba zai fahimce shi ba. To kaga a nan me suna saukewa mai duk dare idan goman ƙarshe ta shiga. To a zahiri kamar me? To amma wannan hadisin shin yana nuna haramcin karanta alkur'ani ne ƙasa da kwana 3? Gaskiya wannan bai zama dalili ba a wa mai karanta ƙasa da kwana 3. Ana mai manufa alkur'ani ita ce mai a tadabburin ayoyin. To wanda ya karanta ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba. To me ana ƙyamatarwa menene shine menene sai zamto manufa ghayatul maqsad ta saukar da alqur'ani a tadabburin ayoyin, sai zamto me ba za a samu wannan ba. Ko an gane? Da haka me abin da ya fi me shine mutum me ya karanta kwana 3, amma wanda ya karanta ƙasa da kwana 3 to ba a cewa ya aikata haramun, sai dai ya ba abin da yake mai, ya bar abin da yake falala. Wannan taujihin shine na fi wannan akan shi a taƙaice a yanzu. A ulumul Qur'an in ajin Abubakar Siddiq insha Allah za mu wannan akai insha Allah. Ko mun gane? In ban manta ba, Imam Ibn Hazmin abin da ya tafi akan haramci kenan zahirin kallon aya. Mutum ya duba kitabu wannan Sahihu Muslim a Al-Bahrul Muhit Thajjaj, wannan yayi bayani mai wannan a Sheikh Ali Adam Al-Ethiopi, Allah ya gafarta mishi, Sheikh Muhammad. An gane? Yana ganin mujalladi 15 ne zuwa da 16, 17 insha Allah a Kitabul Masajid insha Allah in ban manta ba. Kitab qiyam wannan insha Allah zan wannan ko qiyamul layl ne, salatu to wannan menene dai ya wannan insha Allah. To wannan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. To sai malam ya ce wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam mahamulun ala man yudawamu man yadwamu ala dhalik, cewa za a ɗauki wannan maganar ne ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana cewa me ga wanda ya dawwama akan haka. An gane? Malai zami yana ɗaukar ma'anar cewa me wanda ya dawwama akan haka ne kawai ko me. Ammal awqatul mufaddala, amma wasu lokuta masu falala. To malai yana wannan mutum ya dimanci kawai mai kullun yana karanta alqur'ani ƙasa da mai kwana 3 mai shine, amma a wani hali na falala idan kayi ƙasa da kwana 3 domin ka ribace shi, domin ribata wannan falalar yawaita aikin alheri. To malai menene ya ce wannan ba zai zama wannan. Da haka hadisin yana za a ɗauke shi ne a ma'anar me ta, amma dai wannan Ihtimali ne ya kawo wannan menene, amma dai taujihin da fuskar da na wannan ambata dai shi zai fi wannan. Kawai me abin yana umumance ne, ko mun gane? A hali na falala da ba falala ba, mafi dacewa mai ayi ƙasa mai, kuma wannan bai saba mai wannan ba za ka ce ai salaf ba suna yi, domin sun yi ya ma ci karo da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar. Kuma an ce ba'dhum, wani sashi, ba wai abin da in wani ne yake ko wani sashi, ko an gane? To wannan bai wannan menene ka ce wai matafiya ne na wannan ɗinsu. Ai da dama za a samu wasu sun yi wani kaza kuma ya ci karo da abin da sunna ta wannan. To ba za a ce salaf ai yayi ba, a'a, abin da suka gudana su gabaki ɗayansu a kai shine ake bi tafarkin. Ko mun gane? Yanzu kamar Abu Hurairah in ya zo wanke hannu radiyallahu anhu, har me hannun yake, amma sai ka zo ka ce za ka yi saboda ga wani cikin salaf yana yi, a'a, ya ci karo da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, magabatan suka gudana a kai. To nan me ba za a ce Abu Hurairah dan bid'a ba ne, saboda me? Saboda an san ba san zuciya ba ne, saboda suhuba da wasu wannan. To amma me za a yi riko, za a bi wannan? A'a. To yana daga cikin abubuwan da ma a sunna me ba a iya tantance su. Ko mun gane ko? Kawai sai ga an ka abu, wani ma abun fa bai tabbata ba zuwa ga wannan sahabin, to wannan ya tabbata, wai sai a ce menene, wai tunda me, tunda akwai wani magabaci da ya me, da ya tafi akan haka, to wannan abin me, a'a, babu ilimi ba tahqiqi, a'a, shi magabacin ba za a me ba, ba za a bid'antar da shi ba, za a wannan ba. Kamar yadda mai wasu ma malamai ko da an samu wani abu sun wannan tafi a kai ba daidai ba, ba a me, ba a bid'antar da ba, amma me ba a bi, amma ba za a wasu munanan wannan akan su ba, domin me, domin an san me ba bisa son zuciya ba ne da wannan. Allah ka samu dace. To da haka wannan shine, ko mun gane? Malam ya ce amma lokutan waɗanda suke masu falala ka shahri Ramadan khassa, ka shahri Ramadan, kamar goman, kamar watan Ramadan, khassatan al-ashhurul awakhir, musamman ma keɓantacce game ga goman ƙarshe, kamar a watan Ramadan keɓantacce, kamar me keɓantuwa ga a goman ƙarshe ɗin nan, idan mutum ya yi wannan, to malam yana wannan magana akan haka, cewa me hadisin bai wannan nuni akan haka. To an gane kenan kana iya ƙasa da kwana 3 idan ya zame wasu lokuta masu falala, kamar me goma, kamar a Ramadan, kamar me a goman ƙarshe, kamar me, kamar goman farko na me na Zulhijja misali, su ma mai lokaci ne mai falala, kamar watan Sha'aban, su ma mai duk lokaci ne masu falala. To malam shi yake wannan lokuta masu falala, to babu wannan. Ko mun gane? Awil amakinul mufaddala, ko kuma wasu guri masu falala. An gane? Kamar mutum ya je Makka, ya je umara ko aikin haji, kaga waje ne mai falala, ko Baitul Maqdis ko masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaskiya ijtihadin malam ne, gaskiya wannan abin bai da wajehi, an gane? Amma ka yawaita alheri wannan menene, amma abin da yafi shine me abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma in kai ba a cewa haramun ne, amma me kayi me ya zama kwana 3 to yafi duk yawaitawar kame. Amma in kai ƙasa da kwana 3 ba a cewa me kai harama, sai dai ka ba abin da yake mafi falala. To an gane ko? Malam ya ce ko kuma gurare masu falala kamar Makka, liman dakhalaha min ghairi ahliha, ga wanda ya shige ta wanda ba ahalinta ba, ba dan Makkan ba. Fa yustahabbu al-iktharu fiha, an so an kwadaita masa mustahabi yawaita me, yawaita aikin alheri a ciki. Min tilawatil Qur'an, daga karatun Qur'ani, haka ne. To amma kamar yadda bayanin da muka gabato, ka yawaita aikin alheri. An gane? Igtinaman lil Zamanin wa makanin, an gane, igtinaman, domin cin moriya da cin watakan da a menene cin moriya lizamanin ga wannan zamanin, wannan lokaci ɗin kenan, wal makan da kuma me da waje. An gane, mutum ya yawaita me ayyukan alheri, ya yawaita me daga cikin ayyukan alheri karatun alkur'ani, domin mutum ya ribaci me zamani, ya ribaci lokacin, ya ribaci me falala ta lokacin da falala ta me ta waje din. Wa huwa qaulul Imam Ahmad, wa huwa qaulul Imam Ahmad, kuma wannan ita ce maganar Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya gafarta masa, wa Ishaq wa ghayruhuma, Ishaq bin Rahuya kenan, ko an gane, da kuma Ishaq dan Rahuya wa ghayruhuma, da kuma waninsu, Allah ya gafarta musu. Wa alaihi yadullu amalu ghairihim, kuma akan wannan maganan ne aikin waninsu yake nuni akai. An gane, aikin wasu daga cikin magabata malaman farko, su aikinsu ne bayan waɗannan malaman aikinsu yana nuni akan me. To amma wannan magana akan me yawaita me aikin alheri idan ribata wani lokaci, ko an gane, da ribata me, da ribatar falalar wani waje, ba wai akan ihtimalin da ya ka ba. Ko an gane ko? Malamin ce yanzu mutum ya duba Lata'ifal Ma'arif, ya duba wannan littafi, safha shafi na 171. An gane ko? Gaba ta 8, lamba ta 8 kenan, addu'a huwal ibada. Malam ya ce addu'a ita ce ibada, addu'a ibada ce. Wa huwa silahul mu'min, kuma takobin mumini ce. Wa akramu shay'in ala Allah, kuma ita aba ce mai kima, mai daraja a wajen Allah Maɗaukaki, addu'a. Wamtithalun li amrillahi, kuma ita addu'a umarni wata kan menene aiki ne da faɗin Allah madaukakin sarki. Addu'a huwal ibada, wannan ya tabbata a hadisi. Addu'a huwal ibada, hadisin Tirmidhi da Ibn Majah, cewa me addu'a huwal ibada. To malai ce addu'a ibada ce, wasilahul mu'min, kuma takobi ce ne ga mumini, wanda mumini yake sara me yake sara da ita. An gane? Da aka yi addu'a ka sara maƙiyanka da ita, masu makirci, masu hassada, masu wannan, yi amfani da addu'a kai ne ka yi sara menene. Da haka ba ta ne takobi ce zarariya wadda me ba ta dakushewa. Ko an gane? Ka yi sara da ita duk yadda ka so. Addu'a ba, Allah ka samu dace. Sai dai bai tabbata ba a hadisi addu'a saiful mu'min. An gane? Mun gane ko? Da haka takobi ce, weapon ce, watakan makami ce ga mumin, kuma tana da kima, tana da daraja, domin me? Allah yana son bawan shi ya roƙe shi. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. In da haka kuma ita alqur'ani wata kan me bin umarnin Allah ne, saboda Allah ya me mu roƙe shi, kamar yadda wannan ayar da naja da kuma me wanda kai kake jina da saurare na samu kasan na ɗaya na biyu, musamman kasan na biyu da na uku na littafin Ru'usu Aqlamin da muke yi. Na tsaya ina ta wannan game da lamarin da ya shafi addu'a da ladduba da sirrorin addu'a. An gane ko? Allah ka samu dace. To.
To umarni ne, aiki ne da umarnin Allah maɗaukaki da Allah yake cewa me? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala rabbukum, kuma Ubangijinku ya ce, ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Na kuma da hankali ba ko? Da haka Ubangijinku, wa rabbukumur rahmanu, Ubangijinku shine Allah ar-Rahman. Wa rabbukumur rahmanu. To dan haka Allah Ubangijinku ya ce, Allah Maɗaukaki, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Wannan aya Gafir kenan, aya ta 60. To ka game daga cikin fa'ida menene? Mutum me ya dage da addu'a a waɗannan goman ƙarshe ɗin daga kanka. Wasa'imu fi hadhihi al'ashr, malam ya ce mai azumi a waɗannan goman ƙarshe ɗin, yad'u rabbahu, zai roƙi ubangijinsa, mutadarri'an, mutadarri'an, yana mai ƙasƙantar da kai, khashi'an, yana mai tsoron Ubangiji, zalilan, yana mai watakan menene, yana mai da kanshi ba kowa ba, yana ƙasƙantar da kanshi. An gane can al-khudu, watakan menene, ka watakan tawazu, ka menene, ka ta wannan karkashi a wannan zalilan, ka kaskantar da kanka, ka nuna kai ba koman koma ne. Ko an gane? Mun gane ko? Munkasiran baina yadai rabbihi, yana watakan menene, ya gama sakwarkwacewa, ya kakkame menene tsakanin ubangijinsa, ka takwarkwashe, ka kame, an gane, a gaban Allah madaukakin sarki. An gane? Ka sallam ka wannan menene. To don haka mai azumi abin da ake wannan a waɗannan goman ƙarshe, munkasiran baina yadai rabbi, duka ya gama wannan ɗan kanshi a gaban Ubangiji, sakwarkwaci. Kamun gane ko? Malam ya ce rafi'an yadaihi, yana mai ɗaga hannunsa. Da haka me daga cikin laduban addu'a me akwai ɗaga hannu. Gashi na a wannan hadisin, an gane, ɗaga hannu ba shafa na ce ba fa, ɗaga hannu Hausa fa nake yi, ɗaga hannu ba wannan yadda suke yi ba, ba haka ba, ba ɗaga hannu ka haɗa tafukan hannayen. An gane? Da haka me wata kan menene yana nuna me, an gane, kana roƙo ne in mutum da Allah a wannan menene. To ɗaga hannu menene alama ne, ladabi ne na addu'a. Kana me, kana roƙo Allah ka bayar, wata kan nuna me na gazawa ne da buƙata ga Allah madaukakin sarki. Da haka yana daga cikin laduban addu'a me ɗaga hannu, amma ba irin wannan ba kawai, wannan shirme ne, wannan menene. Da haka addu'a akwai kaskantar da akwai girmama menene, ka ɗaga me ɗagawa, ba kuma haka ba, a'a, ka ɗaga daidai fuskarka haka, ka haɗa tafukanka ka wara su. Ko an gane? Haɗa tafukanka, ɗaga hannunka, watakan kana roƙo Allah ka ba. Amma ka yi wani haka, ka wani buɗe, ka wani menene, wannan shirman banza ne. Har wasu malama da suna daga ga duk ladabin addu'a ba su wannan ba. To ku tambayi Malam Ahmad Suleiman da ya je cikin waccan ya yake da suna, to ku gaya mana wannan salon da ya da'awa ya addu'a da shi, wannan tafarkin sunna ne? Ya ɗaga hannu? Akwai kaskantar da kai a nan, shiga studio ya addu'a akwai kaskantar da kai, akwai khudu'i a nan, akwai tawadu a nan. Ga hadisi can menene, rubba ash'asa aghbara, kan shi yayi bura, Ka je wa Allah busu-busu cikin wannan menene duka yana wannan menene kansa yayi bura, kansa me ba a taje ba, duk a wannan menene aya mutse. Ya muddi yadayhi ila sama, yana daga hannunsa zuwa me, duka asbab ne min ijabatu du'a na me na amsa addu'a. Amma me an je an shi har shiga ma studio kuma wai a ce wannan tafarkin sunna, amma saboda munafikai ne sun ja baki sun yi shiru, an ja baki an yi shiru saboda munafunci. Idan wani su ne kuma me sai a hau mambari a yi caccaka. To kaga me wannan ba wata dawa bace, ba dawa sunna ba ne ake yi. Allah ka samu dace, Allah ka shaida da muka tabbatar daga ma bisa tabbata. Mustaqbilal alqibla, mustaqbilan alqibla, yana mai fuskanta alqibla. Yana daga cikin mai ladabin addu'a ne ka fuskanci alqibla mai yayin addu'a. Suna daga cikin mai ladabi na mai na addu'a fuskantar mai fuskanta alqibla. Mutatahhiran fi zahiri wal batin, kuma yana mai tsarki a zahiri da mai da batini. Zuciyar shi menene tana da tsarki da ikhlasi, an gane, a batini kenan, a ɓoye kenan. A zahiri kuma me babu wata me babu wani me babu wata najasa tare da shi. Wata kan me ba hali na tsarki, ba hali na kasantuwar janaba ba ko kuma wannan, kuma babu wani hadasi tare da shi, misali bawali ko kuma wannan, kaga ba zai addu'a bayi ba. To wannan yana nuna wani hali mutum mai janaba ba zai addu'a ba. A'a, wannan ana batun mai siffa ta mai ta kamala kenan. Amma me misali kaga mai haila ai bata da tsarki na me, bata da cikin cikakken tsarki, to ba za ta yi addu'a ba kenan? A'a. Ko an gane, ana faɗin me watakan daraja na me yadda addu'a matakai na me na kamala da mustahabi wanda me mutum ya kasance ya kamata ya kasance a cikinsu lokacin da zai addu'a, ya zamto yana da me cikakken tsarki na ciki da na waje. Ko mun gane? Khadiran qalbuhu, yana mai halatto zuciyar shi, ba kawai yana ya Allah ka ba mu, a'a, zuciyar shi me ya halarto da zuciyar shi, zuciyar shi tana halarci a wannan wajen, yana sanin me yake furtawa. Ko an gane? Da haka me yana mai halarto zuciyar shi. To waɗannan me duka suna daga cikin me laduba na addu'a, sabuba da ke ake amsa addu'a. Ko mun gane? Wa qad taba mat'amuhu, sannan kuma me ya zamto abincinsa ya zamto mai tsarki ne, ba abincin haramun ba. Domin wancan hadisin da ya muddu ya dai ila sai menene yana ya rab ya rab daga cikin laduban addu'a. Amma me, amma sai aka ce me fa anna yustajaba law, ta za a amsa mishi? Mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne. Da haka me cin haramun yana daga cikin dalilin da me yake hana me, yana daga mani'un min mawani'il ijaba, yana daga cikin dalilan da za su hana me addu'a ta karɓo, cin haramun. Da haka cin halal yana daga cikin me mutum ya lizanci cin halal, wannan sai Allah ya amsa addu'a. Amma cin haramun yana daga cikin abin da yake hana amsa addu'a. Ko mun gane ko? Wata wa sadaqat hajatuhu, wa saddaqat hajatuhu, sannan kuma ya watakan ya gaskata bukatarsa, buƙatar da yake roƙo to ya me ya gaskata ta, ya zamto da gaske yake, kuma yana mai samun yaƙinuwa cewa mai wannan buƙatar tashi mai ta biya. Ko an gane?
Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ku roki Allah kuna masu rin cewa da karɓa. Falyastajibu li wal yu'minu bi, su nemi amsawa ta kuma me su imani da ni, su imani cewa lalle zan amsa musu. Ko mun gane ko? To da haka mutum ya gaskata, ya zama da gaske yake wajen roƙon buƙatar shi, ko kuma ya zama watakan buƙatar shi ne ya samu yaƙinin cewa menene lalle Allah ya biya masa. Ko mun gane ko? Mutalamisan al-awqatil fadila, ya dinga kuma la neman lokuta masu falala da zai yi addu'a. Ya dinga me mutum ya nemi ya lalabi ya samu lokuta masu falala da me da zai yi addu'a wajen me wajen addu'a. Da haka ribatar yin addu'a a lokaci da yake me lokacin da yake mai falala, to yana daga cikin me suna daga cikin dalilan da me na karɓa addu'a, ribatar lokaci mai falala. Ko mun gane ko? Tsakiyar dare ne bayan karatun alƙur'ani, to lokuta malam ya wannan mene bayan ka gama karatun alƙur'ani cikin dare. Muna watan Ramadan, hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Jami'in Tirmidhi, mutum yana da addu'a karɓaɓɓiya wanda Allah zai biya masa a dukkan wani dare na Ramadan. To waɗannan me suna daga cikin lokuta masu me masu daraja. Ƙarshe na dare Allah yana me yana shile na kirari, wake da buƙata kaza a wannan wake kaza. So waɗannan lokuta an gane lokuta ne masu me daraja, masu falala na me na amsa addu'a, wanda mutum me ya ribace su wajen yin addu'a. Da'iyan bil adiyatil jami'a, yana mai addu'a da addu'o'i na game. Kai je ta wasu me irin yadda Ahlus Sunna suke ta wani surkulle, kawai mutum menene yake ta wasu abubuwa kawai ba na tafarki. Ana son in zaka dinga addu'a me tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana addu'a aljami'a ce, addu'a da ta tattaro abubuwa ta gami, ba kawai me ka zo kana wani abu tsilla tsilla ba. Menene kamar me ka ce Allah ka karɓi sallar mu, shikenan wannan jami'a ce. Sai ka zo Allah ya karɓi me, Allahumma taqabbal minna ruku'ana, Allahumma taqabbal minna sujudana. Wannan ba addu'a ce jami'a ba. Ko mun gane? In ka ce Allah karɓi ibada mu, wannan menene? Allah karɓi sallar mu, ka karɓi tahajjudin mu, ka karɓi qiyamul layl, ka karɓi sadakan mu, ka karɓi azumin mu, ka karɓi haba. Anan ba duk rudani ne, duk ba tafarkin suna ba ne. Amma me haka zaka gani ya je a Maka ko menene a wadan wani littafi na kunutu ya haddace, mutane sun zo wannan, duk ba tafarkin sunna ba ne. Haka salon wa'azi zaka ga duk ake yi wannan hayaniyar da rudana, kuma wai shine sunna. Ina suka samu wannan da'awa? Allah ka sa mu dace. Mulihan ala rabbihi, mulihan ala rabbihi, mutum yana watakan waɗanda yana me za su zamto kalmomi masu daɗi ga Ubangiji, kalmomi tausasa, an gane? Yadu'uhu khawfan, kuma yana mai roƙon Allah Maɗaukakin sarki khawfan, yana mai yana tsoro, cikin tsoro, wa tama'an, an gane, da kuma mai da aminci. To ta yaya abubuwan da yake na azaba na wannan, to ya zamto mai ya nuna tsoron azabar Allah Maɗaukakin sarki. Abubuwan da kuma yake na rahama wannan ya nuna fata, ya nuna me, ko mun gane ko? Shine khawfan wa tama'a, al-khawf war raja, ko mun gane? Fa kaifa yuraddu du'a'u man hadha haluhu? Malam ya ce ta yaya za a mayar da addu'ar wanda ya kasance wanda addu'ar shi ta kasance wannan, ta yaya za a mayar da addu'a wanda ya kasance Wannan shine halinsa. Addu'a da aka yi ta a wannan halin, to ta wanda ya addu'a a wannan halin, addu'ar sa me? Saboda ya me ya lizamtul me sabuba da laduba na addu'a. To wannan da mamaki menene addu'a shi me a mayar da ita. Da haka malam sai ce me fad'ullaha bil qabul, ku roƙi Allah me, an gane, bil qabul ta hanyar me watakan karɓe, Allah ya karɓa addu'a ku. An gane, fad'ullah, ku roƙi Allah bil qabul da karɓe, watakan ta hanyar da za a karɓa addu'a ɗin. Wa kun li qabulil amali ashad, ku kasance watakan wa kun li qabulu, kasance ga watakan abin da zai sa a karɓa aikin ku da aiki, a karɓa addu'a ku da aiki. An gane, ka yi addu'ar da za ta samu shiga, to kuma me samun shiga kuma me tare da aiki, kai aikin da me da zai sa addu'a ta karɓo, ka tsananta a kai. A gani shine malam ce ashadda ihtimaman minka bil amali, watakan ya zamto ka ba da mahimmanci wajen me, wajen aiki daga gare ka, aiki na karɓa ɗin. La'allaka takunu min ahli hadhihi al-aya, fata mai yiwa ka kasance daga cikin ma'abota wannan menene wannan aya ɗin da Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina yu'tauna ma atau wa qulubuhum wajila, sune waɗanda yu'tauna ma atau, watakan suke zuwa da abin da aka ba su, wa qulubuhum wajila, zuciyarsu tana cikin razani. An gane, zuciyarsu me a cikin razani take. Lokaci ya wannan zan fassara sama sama wannan Mu'min, suratul Mu'min kenan, aya ta 60. Wa hum, kuma su ne me alladhina yasumuna wa yusalluna. Malam ya ce waɗannan su ne waɗan Allah yana bayanin sifofin mu'minai, sai Allah madaukakin malam sai yake fassara alladhina su ne waɗanda yasumuna suke yin azumi, wa yusalluna suke yin sallah, wa yatasaddaquna kuma suke yin sadaka. An gane, wa hum yakhafuna, kuma su ne suke watakan tsoron Allah Maɗaukaki, Allah tuqbala minhum, Allah ba zai karɓa daga gare su ba. An gane, ba wai suna menene wannan bai ci karo ba, amma me suna tsoro saboda me bawa be magana da gadara da Ubangiji ya me ai shi tabbas wannan, a'a yana wannan yana fata ne, amma yana tsoro, yana fargaba me kada ya zamto ba karɓa aikin shi ba, kada aikin shi ya lalace. Ko mun gane ko? To malam ya ce me, to ga sunan ula'ika yusari'una fil khairat. Allah yana a ayat ta gaba can da malam ya kawo, Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan su ne waɗanda suke yin gaggawa a aikin alheri, wa hum laha sabiqun, kuma su ga kyawawan ayyukan alheri to masu tsere ne. An gane, suna tsere a kai, wannan kowa yana ƙoƙarin ya wuce gaba.
An gane, malam wannan ya ce Almumin, wannan aya ta 100 ta 61. Malam ya ajiye lamba ya ce rawahu Tirmizi, Tirmizi ya rawaito wannan lamba ta 3175, wa Ibn Majah da Ibn Majah 4198, wa huwa fi sahiha, kuma hadisin ma a Shekul Nasiruddin ya wannan din shi a cikin as-sahiha lamba ta watakan 162.
Wannan gaba na wannan menene, duk yadda na sona wannan ɗinta dole wannan na tsaya wai na ƙoƙarin wannan kanmu yanke ta. To amma me tana kunshe da abubuwa na bayanai masu muhimmanci. Za mu tsaya a nan insha Allahu. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la Ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.